أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 6 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan filin duniyarmu da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan filin duniya da lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, yau za mu tashi a farkon Suratul Nahali, aya ta farko, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما يشركون.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai dai mutanen Cote d'Ivoire, su Malam Alhaji Abdu da kuma Malam Sa'idu, waɗanda suka rasa wuraren wato kasuwancin su a tada su da aka yi ko rushewa aka yi. To muna dai tamanin insha Allah Allah ya ba su wani wuri wanda kuma sun ka samu canji. Muna dai addu'a zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa inda suka samu canjin su ce gara da aka canza din, ya zama musu wasa an takrahu shi an huwa khairul lakum. Muna roƙon Allah ya sa albarka, ya sa albarka, ya sa albarka, ya ƙara buɗa musu albarka Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya sa musu hannu a cikin al'amara. Allah mu ma ka buɗa mana albarka Alƙur'ani. Sannan akwai Malam Naziru, shi ma an ce amarya ta iso, ta shiga gida, don haka muna maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya azurta ka da abun da za ka riƙe su ta inda kake tsammani da inda ba ka tsammani. Allah ya buɗa Malam Naziru. To barkar ku da farkar da yamma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mana: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo, tashin kiyama ya zo, ko kuma kafiran da suke neman Annabi ya gaggauta musu azaba, Allah ya ce to a gaya musu ya zo. Don haka aka yi karo da su a karon Badar, aka karkashe su. Sannan a ta amurullahi, al'amarin Allah ya zo, wanda bai shirya ba fa ya shirya, wanda bai kintsa ba, bai alwala ba, yayi alwala ya kintsa, ya kama ibada kafin Allah ya tabbatar da shi. Ja'a bi siqatil madi li wuqu'ihi la mahalata. Ya zo da sigan an ce al'amarin Allah ya zo, don tabbatansa babu shakka kurun zai zo. Irin wayannan Allah yakan kawo su da madi don kada mai shakka yayi shakka. Don haka ku masu gaggawan zuwansa, fala tasta'jiluhu, kar ku neman gaggawan zuwansa, ku jira zai gamu da ku. Subhanahu, sarki ya tabbatar ma Allah. Tanazzaha anil waladi wash shirki, Allah ya tsarkaka daga a ce yana da mata, balle da, balle abokin tarayya a cikin mulkinsa, a cikin tsarin addininsa. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka kuma uluwan kabira. In ka je Isra'i, ɗaukakan ya wuce inda kake tsammani, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, amma yushrikuna, gabarin duk abin da suke shirki da Allah. Allah baya son shirka. Allah wahdahu la sharika lahu fi mulkihi wa hukumihi wa iradatihi wa qudratihi wa wadaniyatihi, la sharika lahu. Ba shi da mulki, ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa da kuma tsarin addininsa. Sai ya ce:
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده، أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Allah tabaraka, Malam Salihu, ka zo ka sa ta a silent da Allah. Eh, in ka zo sa abin ka sa shi a abin nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce yunazzilul mala'ikata.
Allah shi ke sauko da mala'iku, aw yursilul mala'ikata, Allah shi ke turo mala'iku, wa yab'athul mala'ikata, Allah shi ke aiko mala'iku, bir ruhi, bir wahayi, bi kutubi samawiyya, daga littattafan da ake sauko da shine wahayi, min amrihi, na umurnin Allah, wahdahu la sharika lahu, ayi kaza a bar masa kaza a cikin saƙon mala'ikun nan. Ya saukar da wannan ruhi, ai shine wahayi, alaman ya sha'u, akan wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayinsa, wanda duk Allah ya zaba ya nada ya nada ya nadu. Ka bi shi ka shiga aljanna, kai hasada da bakin ciki ka ce baka yadda da shi ba, dole yana shi ka shiga wuta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan ya turo bayinsa da irin wannan zaɓi na ruhi, wato na wahayi daga wajen mala'iku, ga an harfu tafsirin lalin nasabi. Me suke yi? Allah ya ce an andirin nasa, wanda duk Allah ya zaɓa ya bashi irin wahayi, yakan ce masa to ka je ka yi gargaɗi mutane. An anziru, ku je ku yi gargaɗi manzannin da na zaɓa, annahu damiru sha'ani, ku gaya wa mutane, wanda bai taɓa ji ba ya ji, wanda ya ji ya manta ya tuna, wanda bai sani ba ya sani yadda sha'anin yake. Ku gaya musu la ilaha illa ana. Sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu mai tsaga doka ya ce ga dokar da nake so, in kun bi ta za ku shiga aljanna, idan kun taka ta za ku shiga wuta, illa ana, sama da ƙasa sai ni kaɗai. Malam da Allah ku ji inji Allah. Don haka fattaquni, fattaqu azabi, ku kiyaye ni, ku bi ni, ku tsare dokokin nan nawa, ku kiyayi azaba ta, inji Allah. Maza ku bi abun da na tsaran nan. Yace
خلق السماوات والأرض بالحق.
Imana.
تعالى عما يشركون.
Khalaqa samawati wal arda, kuma Allah da ya bayyana wannan matsayi nasa shine ya halicci sammai guda bakwai, wal arda, da ƙasa bakwai, wa milal ardi mithlahunna, bil haqqi, kuma da gaskiya. Allah bai kafa sama da ƙasa a sa halittu a ciki don ayi wasa ba, bil haqqi, don a tabbatar da gaskiya, li tadbiqil haqqi alal ardi, don a tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa. Ta'ala, Allah ya Nana ta ce ya fa ɗaukaka, ya fa ɗaukaka, amma yi shirku na gabarin duk shirkan da ake masa. Ba zai yi halitta kuma a ɗauko wani halittansa a haɗa su ba. Malam, ai kifin ai bai yi ba malam. Shi yayi halittan kaka, kuma a ɗauko daga cikin abin da ya halitta a ce Allah yana yi, shi ma yana yi. Wannan fare na Allah ne, ɗan uwa musulmi. Allah shi kaɗai, mala'iku sai dai a aiko su, annabawa sai dai a aiko su bayan Allah ya tsara abin da yake so. Ko su ba sa sa masa hannu Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Khalaqal insana, shi ya halicci mutum ɗin nan wanda da ba shi, ba a san za a yi shi ba, ba a kago shi ba, shi Allah ya kago halittansa min nutfatin, daga digon mani. Wai wanda Allah ya yi da irin wannan, fa idza huwa, sai gashi ya waye gari, khasibun, mai husuma da Allah, mubinun, ko mai bayyana husuman a fili. Wai shine fa Allah ya aiko masa ya ce Qur'ani kawai balan da ɗin mani Allah ya ce na yi shi. Ya turo masa Qur'ani ya ce Qur'ani kadai. Kaga in an matsa shi an ce ya ce Allah kadai, ba zai iya faɗa ba. To yana ga wannan kalmar da zai faɗa Alqur'ani tafi waccan, uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wanda ya ce Qur'ani kawai ya fito ya ɗaga hanna ya ce Allah kawai. Bi annal Qur'ana kalamullahi, domin Alqur'ani zancen Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikina tajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalamallahi. Alqur'ani zancen Allah ne, ba a masa wasa, ba a masa wargi, ai imani, ai aiki da shi. Yace
والأنعام خلقها.
Imana.
لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Wal an'ama, wa wal adabi ala khalaqa, ay wa khalaqal an'ama, bayan ya halicci mutum da digon maniyi, to sannan wa khalaqal an'ama, ya halicci dabbobi na jin daɗi, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Idan an ce al'an'am su ake nufi bauna a daji, barewa a daji, gada a daji, to ga sunan makofinsu a daji da gida duk akwai su. Dan tagwaye Allah ya mana, don wanda in ba shi da arziki shanu ko raƙuma ko tumaki ko awaki da ake mallaka a gida, To sai ya buɗe masa babin farauta. Kana da ƙarfi, kai namiji ne, tafi akwai dore dajin Allah, ga su can, ka je ka kamo, halal ne, ka zo ka ci. Wa'annan su ne Allah ya mana. Lakum fiha dif'un, a cikin dabbobin akwai tunkuɗe wahala a kanku. Ku dubi raƙumi, a tafi a lafto masa kaya ya kai muku inda kuke so. Yan uwa musulmi, dubi kalkaldin bujumi, a je a lafto masa kaya ya kai muku inda kuke so. To an ji dabbobin ba za su iya ɗauka ba yau. Kayan raƙumin ka ka lafta, an ce raƙumin bai da lafiya, ba zai kai, sun koya a ɗora maka. Kaka in ashe lakum fiha dif'un, akwai tunkuɗe muku wahala a cikin al'amarin dabbobin nan, ba ma iyakansa ba, wa manafi'u, da kuma kayan amfani daban-daban. Ku yi amfani da gashi, ku yi amfani da fatan, ku yi amfani da ƙasusuwan, inda duk ba a yadda shi lokaci ya zo. ‘Yan uwa musulmi, kai wa minha, a taƙaice dai Allah ce kar ku da nisa, daga dabbobin ne ta'kuluna lahama. Ko ba da shi ba ne? Da cikin dabbobin kuke cin nama. Ba da ai amfani ya tabbata. Ya ce
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
ba Malam Musa. Walakum fiha, kuma a cikin dabbobin nan kuna da jamalun, wani irin ƙawa, wani irin ado, a yaushe da abun sha'awa, a yaushe hina turihuna, lokacin da kuke dawowa daga kiyo, wa hina tasrahuna, da lokacin da kuke sakan su ku tafi kiyo. Wannan lokaci duk mai dabbobi yakan zo ya tsaya yana kallon su sai sun gama tafiya. Idan lokacin dawowansu ya zo, yana zuwa ya tsaya yana kallon su, malam, sun ci sun koshi suna tafiya da kyar. Wannan lokaci lokaci ne na ado, na kwalliya. Kai ta murna, wannan dukiyarka ne, ga ta nan tsaf, in ji Allah. Bayan haka,
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Ya ce mana,
إن ربكم لرؤوف رحيم.
an ce lakum fiha dif'un wa manafi'u. Dif'un ɗin nan ya tunkuɗe muku wahalan da ku ba za ku ɗauki kaya ba. Dif'un ɗin nan akwai tunkuɗe rana, domin daga cikin fatun dabbobin ake tanti. A kare ku daga rana, ya tunkuɗe muku zafin rana. Wa tahmilu, dabbobin kuma su za su ɗauko muku aƙalakun kayanku mai nauyi, ku lafta musu tafi da shi ila baladin, zuwa wani gari da kuke so a tafi. In ba zamanin jirgi da mota da waye ba yanzu, ai kun ji tafiyan ƙasa ake yi, ɗan uwa musulmi. A lafta dabbobin wanda lam takunu balighi, ku in an ɗora muku irin kayan da kuke ɗora wa dabbobin nan, lam takunu, ba ku kasance balighihi za ku kai wannan kaya zuwa ga inda dabbobin za su kai muku ba. Allah ce to kaddara ma za ku iya ka illa bi shiqqil abu, sai da kyar da kyar. Yo, da kyar da kyar za ka iya kai kayan raƙumi ne? Ko buhu guda da aka ɗora maka, duk ƙarfin ka, ko kai sadauki ne aka ce ka kai Zariya. Zai wuya. Ko kawo ne ma kaji kawo ma nan sai an ji tilka ta tukunna. Yan uwa musulmi, shi yasa Allah ce illa bi shiqqil anfus, sai da wahalan, sai da tsananin gaske. Kai inna rabbakum, lalle Ubangijinku mahaliccinku, inna rabbakum, lalle abun bautan nan naku Allah, inna rabbakum, lalle mai kula da ku dare da rana, safe da yamma, Allah la ra'ufun, mai tausasawa ne, rahimun, mai jin kai. Ku ji irin tausayin da ya mana. Mu ci naman dabbobi, mu yi tanti da gidajen, mu ɗauki kayan mu ɗora musu su mana aiki. Sai ya ce
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Ya ce mana,
ويخلق ما لا تعلمون.
sai ya kawo adaful khayla wal bigala, alwawu wawul adafi, wal khayla ay wa khalaqal khayla. Bayan ya halicci mutum, ya ce ya halicci dabbobi, sai ba a sa wayannan a cikin wal an'ama ba. Yace wal khayla ay wa khalaqal khayla, sannan Allah ya zo ya halitta muku al khayla, dawaki, wal bigala, wato da alfadarai, ga su kuma nau'in su. Alfadari bai kai doki ba, ya wuce jaki. Haka zaka gan shi, gashi nan kana kallo a ƙasashen Misra nan suna da shi. Dan guntu mai kaurin gaske, ya ɗara jaki, bai isa doki ba. Haka Allah ya halicce shi. Wal hamira, ya halitta muku jaki. To shi kuma akwai wa min hatakulun a ciki? Sai ya kawo lamu ta'alili li Lamu ta'alili. Tarkabu fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lami ta'alili. Don haka sai ya ce lamun don, lamun kai, lamun don. Me yasa na haluce ce? Ce litarkabuha, don ku hausu ne wannan. Wa zinatan, kuma ku yi kawa, ku hau doki, ku kwalliya, ku hau jaki. Ku je Misira ku ga yanda ake wa jaki, doki kwalliya da sirdi, haka ake wa jaki. Da linzami da komi, malam. Haka ake wa dabbobin nan da alfadari wa'annan duka ƙasashen nan na Laraba, musamman ma ƙasar Misira suna da su, kuma haka zaka ga yadda ake wa doki, haka ake wa jaki a masa kwalliya, haka alfadari a masa kwalliya. Wannan labari ya tabbata. Wa zinatan, da kuma kawa, ku hau ai kallo. Kai bayan wayannan, wa yakhluqu, Allah yana halitta ma la ta'lamuna, abunda ma ba ku da sanin sa. Yawan da aka ga wata dabba ma kafanta biyu ne take taba kasa. Za ga wata dabba kafanta shida ne, malam. Ko ne yana aiki, kuma dabba mai tafiya da kafa. Ga sunan iri iri, malam. Yanzu kwanan nan gashi an turo yaro mai ido uku. Ral. Ido uku kuma kowanne yana aiki lafiyar sa. Wa yakhluqu, Allah fa yana halitta fa ma la ta'lamuna, abunda ba kuma da sani, dan uwa musulmi, sai abunda idonka ya gani. To don haka Allah ya raba wayannan dabbobi. Ashe kenan in kaga ka ci doki, kai ka sa kanka. In kaga ka ci jaki, kai ka sa kanka. In kaga ka ci alfadari, kai ka sa kanka. Kuma kar a yi wa annabi ƙarya a ce shi ya ce a ci. Annabi ba zai ce a ce wa'annan ba bayan Allah ya bashi dabbobi na jin daɗi. Samaniyata azwajin min ad-da'ani ithnaini wa min al-ma'adi ithnaini wa min al-baqari ithnaini wa min al-ibli ithnaini. Malam, dabbobin ga suna sun cika. Nau'o'i guda takwas Suratul An'ami ta faɗa mana. Yaya annabi zai ɗauko ya zai ce a ci doki, a ci jaki? Ai ba zai yiwu ba. Allah ce litarkabuha, don ku hausu ne, wa zinatan, ku yi kawa, wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah yana halitta abin da ma ba ku da san, sai abin da idon ku ya gani. Yace
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر.
Eh mana.
ولو شاء لهداكم أجمعين.
Wa ala Allah, bisa ga Allah kadai, qasdus sabil, dinus sabil, shine wanda yake da addini na kan hanya ta gaskiya, shine qasdus sabil. Allah ne ya tsara addini kan hanya mai kyawu, ɗan uwa musulmi, shine addinin musulunci. Amma wa minha, daga wannan hanya da Allah ya tsara, ja'irun, akwai wanda ya karkace mata. Ya ƙi bin Alƙur'ani, ya ƙi bin addinin musulunci. Ja'irun, malam sahabi, ba keke ba. Yawwa, fasaran iyayen mu'min ha ja'ir wa keke. Don haka ba za su hau keke ba. Alhaji Muhammadu, ga sunan duka ba su hawa keke da. Eh? Za bari. Eh? Wa min ha ja'ir, wai wai keke ne, wai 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 keke ne, ba a hawa keke. Eh? Haka suka ta kagowa, ba a hawa keke, ba a hawa mashin, ba a ɗaura agogo, ba a gidan sama, sai na hawa 10 in na samu. A'a, ina mala.
Amma ko lokacin malam ake ta yi, wani ce daga cikin masu abin Za'ir akwai da.
Eh. Ai, to akwai ja'ir akwai.
Daga cikin abin hawa din. Za'ir akwai da.
To. To ai duka jahil,
aka dinga yi.
Ai duka jahilci ne ai. Jahilci ne, rashin sanin lugar Larabci. Wa alallahi qasdus sabil, addini na gaskiya tabbatacce akan hanyar zuwan aljanna ya tabbata ga Allah, Allah ne kada ya tsara shi. Wa minha, daga cikin wannan hanya kuma, ja'iru, akwai wanda ya karkace mata. Inda zaka gane fasaran ta fito, sai ce ai walau sha'a la hadakum ajma'ina. Da Allah ya ga dama da shiryar da ku gaba ɗaya akan wannan hanyar tasa. Amma wa minha ja'irun, akwai wanda suka karkace. Ka ji fasaran Allah Muhammad sai ya ce
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Imana. Malam, kun ji abin da Allah yake mana, shi yasa ya cancanta shi kadai za a bauta masa. Idan ka hada Allah da wani kaje lahira, ba za ka shiga aljannan Allah ba. Sam, wato a wajen ikonsa, a wajen mulkinsa, akwai wajen tsara addininsa, in dai ka kuskura ka sa wa Allah ko kuma ka hada shi da wani, ka ce zai yi irin na Allah nan, to in ka je kiyama Allah ba zai baka aljanna ba, zai ce tafi wajen wancan din. Huwa allazi, shi dai Allah, anzala minas sama'i, shine ya saukar mana ma'an, shine maf'uli, ruwa.
Minas sama'i, daga sama, lakum minhu sharabun, kuna da abun sha daga ruwan nan. Yau akwai mai jayayya? Yau rana ɗaya in babu ruwa a gidanka, ka dubi yadda bokitai suke yawo a kororo kororo mana. Tashi hankali ya shiga gidan, babu ruwa, dole a fita a nemo shi, sai da shi za a tafi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Kowane abu da kaga ya rayu a duniya da ruwa muka yi shi. Don haka in ba ruwa a tare da shi, tashin hankali. Kowace halitta, malam, ƙwaro ne, ɗan adam ne, dabbobi ne, tsuntsu ne, kowanne da ruwa muka halicce shi, ruwan maniyi. Tunda muka halicce shi da ruwan nan, in babu ruwa tare da shi ba zai rayu ba. ‘Yan uwa musulmi, to shi ya saukar mana da ruwa daga saman nan, lakum minhu sharabun, kuna da abun sha daga ruwan nan, ku sha ku yi girke-girke. Wa minhu shajarun, daga cikinsa ne kuke da itaciya wanda ruwan ya tsirar da ita, fihi, a cikin ƴaƴan itace, tusimun, kuke gyara abun da kuke ci. Masu ruwan itace, ku sha ƴaƴan, ku shanye ruwan, a mutsuke shi a sha, ko a diddige shi a sa shi a takarda, a kai shi kanti kanti, kuna saya kuna sha, ɗan uwa musulmi. Ko ku a shinkafa ce ko dawa ce, a sussuke a kan inji, a dai gyara ta don ku samu abin da za ku ci. Allah ce da ruwan nan muka muku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات.
Ya ce mana,
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Kuma Allah ya ce ruwan ba iya aikinsa ba, yumbitu lakum bihi zar'a, da shi ne Allah yake tsirar muku azzar'a, dukkan shukan da kuka yi. Wazaituna, da shi yake tsirar muku da itacen zaitun. Wannan khila, da shi yake tsirar muku itacen dibinai. Wal a'nabi, da shi yake tsirar muku itacen inabai karum. Wa min kulli samarati, Allah ce ba ma sai dukkan ƴaƴan itace kawai da ruwa ake tsirar muku da shi. A bar ma lissafi. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abun da Allah ya Allah dubi yanda ake amfanuwa da ƴaƴan itace a bayan duniya. La ayatan, akwai aya da za ku tsaya ku yi tunani da shi, ku wa'azantu da shi. Amma li qaumi yatafakkaruna, ga mutane masu tunani, fi khalqillahi, a cikin halittan Allah, masu tunani fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Shi wanda bai da tunani zai sha apple ɗin Allah, zai sha ayaban Allah, zai gurgata, zai danna ashar ya wuce kawai. Bai san ma abin da yayi ba, bai san ma wanda ya masa ba, balle ya gano matsayin wanda ya masa nan, meye dalilin da ya masa wannan. Don ka bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Yan uwa musulmi, sai shiga masu tunani, ya ce,
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر.
Na'am.
والنجوم مسخرات بأمره.
Yace mana,
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa khalaqa al-laila wa sakhkhara lakum al-laila, ya halicci dare kuma ya hore muku dare. Malam, Allah yana faɗan ayyukan da yayi in sama da ƙasa, daga cikin mala'iku ko annabawa ko salihai ko mutanen ƙwarai, in dai aka samu wanda yayi wa'annan, to ya cancanta a bauta masa. To yana ina a duniya? Babu malam. Shi yasa Allah ya kore shirka daga wajensa, ya hore muku wannan dare, ya ku zo ku kwanta, in kun gaji ku a zo a futa. Wannan hara, ya kore muku rana da safe, kowa da ya je nemo abin da za a ci. Wa shamsa, Allah ya kore muku rana kokonta ta barbari shukan ku ta yi tsaba ku samu ku ci. In babu ba za ta yi tsaba ba, ko ta yi zangarniya. Wal qamara, ya muku wata, gashi nan ku amfana da shi. Daidai shi ma akwai wani irin yanayi da yake ba amfani. Wayannan guda biyu in babu su, amfanin ku zai riƙa lalacewa. Kai, wan nujumu qutiya anil maf'uli, wan nujumu, ga kuma taurari, su ya zama mubtada kenan, wawun ibtida'i. Amma wannan sakkara lakumul laila maf'uli ne, wan nahara maf'uli ne, wash shamsa maf'uli ne, wal qamara maf'uli ne, wan nujumu wawul ibtida'i. Ga kuma taurari shine mubtada marfu'un bil dhammati, musakkaratun, kun gan shi na musakkaratun, wato bayani ne na nujumu, ai bi amrihi jari wa majrurun fi mahdi rafi, shine khabarul mubtadati, inji Allah. Wan nujumu, ga taurari nan, musakkaratun, wanda aka kore su, bi amrihi, da umurnin Allah.
Ai bi iznihi, da umdinin Allah. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abin da Allah ya muku, ayan dare da na rana da na wata da na taurari, Allah ya ce la ayatin, akwai ayoyi, ba a banza Allah ya yi su ba, don ku zauna, li qaumin, ga mutane, yaqiluna, ga waɗanda suke hankaltan maganan Allah. Sai ya ce,
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه.
Ya ce mana,
إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Kuna tsammanin abin da Allah ya lissafa a iya ayoyin nan na amfanin da muke ci iyakansa kenan? Ina, mu mun san sun fi haka. Yace kai a bar ma lissafi, wa ma zara'a lakum fil ardi, da abin da Allah ya shukar muku, da abin da Allah ya tsirar muku a cikin ƙasa, shine zara'a a nan. Mukhtalifan alwanuhu, wanda launinsa yayi daban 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 daban, kaje kai ta lissafi. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abin da Allah ya halitta mana, la ayatan, akwai aya abin lura, li qaumin, amma ga mutane, yadhakkaruna bil qur'ani, waɗanda suke wa'azantuwa da alqur'ani, domin qur'ani ke ba da wannan labari. Yace mana,
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa huwa alladhi, shine dai kuma, sakhara al-bahara, ruwan kogi, teku, ko a ina yake a duniya kuma ko a ina yake, Allah ne ya hore muku shi, yayyo shi ne, ya keta ƙasar, ya zubo muku shi, ya malale, ya hore muku shi. To shi kuma ya dalili, shi ma Allah ya kawo lamu ta'lili, lamun don, ya ce litakulu minhu, don ku ci a cikin kogin nan, lahaman, wani irin nama, tariyan, ɗanyen nama, gashi nan ba didir. Kaje ka duba naman kifi ka gani mala. Bayan cin wannan naman kifi, wa tastakhriju minhu hilyatan, daga kogunan ne kuke tsamo kayan ado, lu'ulu'i, zubar da ji, gold, diamond, duk a cikin kogi ake samo su. Kuma talbasuna ha, wanda za ku zo kuna ɗaurawa, kuna kwalliya da shi. Ina mai ce ba za a ɗaura gold ba? Ka gani? Talbasuna ha, da za ku zo ku ɗaura su ku yi ƙawa a bayan ƙasa. Kai, idan ma bayan wannan aiki an ciro muku wannan kayan ƙawa, wa taral fulka, Allah ya ce in kai mai son kallo ne, ka je bakin kogin ka tsaya. Wa taral fulka, za ka ga jirgin ruwa komi mawakhira fihi, yana keta ruwa ba tare da ya nitse ba, ya riƙe shi. Kai je ka kashi, kai tsalle ka shiga ka gani, kana shiga kasa za ka, amma dubin mawakhira, suna keta ruwan nan biduni garkin, ba tare da nitsewa ba. In ka ga ya nitse, Allah ne yake cewa tsaya, ina son akwai wanda zan kashe a ciki, nitse mini a kashe su a wurin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walitabtagu min fadlihi, don ku shiga jiragen nan ku nemo falalan Allah, dukiyan Allah, kuɗin Allah. Dubi abin da ake saukewa a jirage mana. Duk motar da ka gani tana yawo, daga jirgi aka sauke ta. Duk in ka ga amfani an kawo shi daga ƙasar waje, daga jirgi aka sauke shi. A daɗe ana kwanaki ana saukewa. Wannan fa wala eh, ƙwarai da gaske.
Watanni ake ma, har wata 6. Akwai mai ɗebo tirela 1000 na kaya.
Ka ji wata 6 ake ana sauke wani. La haula wala quwwata.
In shinkafa ne zai ɗauki tirela 1000 da wani abu.
Dubu da wani abu. A sauke wajen wata 6 ana saukewa mana.
Kuma motoci ne yana ɗaukar kamar 1000.
To Alhaji Muhammadu, ba ku taɓa kai mu ba, sai dai labarin kawai. Ko kawo mana mu ɗan yi sati 3 a wurin. A'a, Alhaji Muhammadu, wai sai abin da yake haɗa da ku, sai ku kaɗai kuke so ku yi kuɗin nan ne. Eh?
Haka dai Allah ya san kyau ma.
To Allah Ubangiji ya dawo mana da albarkar ƙasa. Eh, Allah ya dawo mana da albarkar ƙasa. Allah ya ce walitabtagu min fadlihi, wannan fa ya muku, wala allakum tashkuruna, don ku gode wa Allah. Kuma a godiyar Allah ba wai za ku taru ba ne mutanen duniya a ce a naɗa katon kwamiti da shugaban kwamiti, irin abin da Allah ya mana nan mu je a taru a je a gode, ai na za ku gan shi. Ɗakuna za ku shiga ku yi alwala, ku tsare masa salloli, salawatul khamsi al-mafruḍa, salloli biyar guda da aka tsare, ku tsare masa azumi, ku tsare zakka, ku tsare aikin haji, ku tsare bin iyaye, ku tsare dokokin Allah. In dare yayi ku shiga ku yi alwala, ku sallolin dare, ku yi istighfari, ku karanta alqur'ani. Shike nan abin da yake so.
Amma ba wai kwamiti za ku naɗa ku je ku godiyar Allah kenan. Duk wanda ya haka Allah ya san ya gode masa. Bayan haka,
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Wa alqa fil ardi rawasiya, bayan ya halitta muku ƙasar nan, kuma sai ya jefa mata duwatsu, rawasiya, duwatsu dogaye, ya kafe ƙasar nan, an tamida bikum. Kaji lamun, bari ma masu nusi baka san wannan lamun, bari shiru. Allah tamida bikum. An ce Allah ya jefa duwatsu a ciki ya kafe ta, sai aka ce an tamida bikum don ta yi rawa da ku? Don kar ta yi rawa da ku. Lamun din ne sai ka zo gida. Allah ya ce wa anharun, ya muku ƙoramu daban-daban, ku yi noman rani, ku kama kifi. Kai wa subulan, ya muku hanyoyi da za ku karaɗe duniyar da aka muku, ga hanya har a sama akwai hanyoyi. La'allakum tahtaduna, don ku gane garin da za ku je, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, don ku gane garin da za ku je daga gari zuwa gari, da kun kama hanya ma an san inda za ku je. Sai ya ce,
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Bayan na shimfiɗa muku hanyoyi da za ku gane garuruwan ku da ƙasashen da za ku je, wa alamatin, da kuma wasu alamomi daban-daban na sambot, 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 sambot. Da kaga abu kaza ka san abu kaza ne, da kaga abu kaza kamfanin abu kaza ne, sannan da kaga wata alamar zaka ce nan wuri kaza ne. Kana zuwa dutsen Abuja, alama Allah ya aje shi bayan ya kafe ƙasa da shi. Sai ka ce yanzu kun ji kusa da Abuja. Me yasa ai ga dutsen Abuja? Ƴan uwa musulmi, bayan ire-iren waɗannan da za ku gane abubuwa da wurare da hanyoyi, wa bin najami, ga taurari kuma. Hum su ma ya hata tuna wanda mutane suke shirya ne da taurari. Idan kai mutumin ƙauye ne sai ka ce ina ganzaki take. In kin fito, ƙaryawa kai muna tafiya da kai, kai ma ɗan ƙauyen ne fa. Ganzaki in kin fito gari ya waye, duk ɗan ƙauye zai je da cin abinci in dai lokacin azumi ne. Sannan kaza da ƴaƴanta tana ina? Sannan ko da za ku shiga kogi gabar da yamma, kudu da arewa, ko kun shiga daji kun yi ɓatan kai, idan akwai ɗan ƙauye da ke gane taurari zai guda muku gabar ko da ɓatan kai. Zai ga tauraruwar misali ganzaki ta fito da safe, yana yiwa ya ganta da yamma, ai a yamma don ɓatan kai. Amma in ya san tayin fito zai ce wannan nan ne gabar. Ga ganzaki ba ta fitowa a yamma. Don haka ashe wa alamatin, ga kuma taurari daban-daban wanda za ku iya gane wurare da hanyoyin da za ku bi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ga tambaya daga Allah.
أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Sai nan kawai ya ce afaman yakhluqu hadhihi al-ashiya, yanzu wanda ke halitta wannan abubuwa kaf, kamar la yakhluqu, yana daidai da wanda bai iya halittan komai. To don me kuke bauta musu? Don me? Don me za ku bauta mala'iku? Daga cikin halittar nan miye mala'ika yayi? Don me za ku bauta wa annabawa? Daga cikin halittar nan wanne ne annabawa suka yi? ‘Yan aikan Allah ne, ‘yan sako, ko ba mu ambaci wani ba ma wa'annan sun isa. Ashe ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa mala'iku. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimuna. Allah ya ce bauta wa mala'ika kafirci ne, bauta wa annabi kafirci ne. Wayannan manzannin Allah ne da Allah ya zaɓe su, ya musu daraja. Ai Allah ya zaɓe ka har ya baka sako daga kai sai shi, ya ce ka kai wasu wani. Malam ba ƙaramin matsayi ba ne. Allahu yasfafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ne ke zaɓo manzanni ɗan aikansa daga cikin garken mala'iku da kuma garken mutane. Ashe iya darajarsu kenan da Allah ya ba su, su kawo mana abin da za mu aikata mu je mu shiga aljanna. Ya ce,
أفلا تذكرون.
Afala tadhakkaruna, masu yin hunkoron sai sun yi shirka ba za su yi tunani zuwa azantu ba. Ya ce mana,
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Ya ce mana,
إن الله لغفور رحيم.
Wa in ta'uddu, a bar ma wancan halittun gaba ɗaya yanzu kawai, wa in ta'uddu, inda za a tsaya a lissafa, a ƙirga ni'imatallahi, ni'iman da Allah ya muku, a ce an ba mu aiki, a zauna sai an gano iya niman da Allah ya mana, kowa kowa ya fara a jikinsa ya tabbatar wace nima nawa ne a jikinsa. In an gama a shiga wanda ba naka ba.
Ba za ku iya lissafe su ba, ‘yan uwa musulmi. Ran nan mun tambaya mun ce a ce ka fara ƙirga gashin kanka, a kan ya gashin kanka nawa ne? Kaga sai dai ka zari ido kawai. To ko nan zai gagare ka, ‘yan uwa musulmi. Ashe mu ƙirga ni'iman da Allah mana ba mu isa ba. Wa'annan dai Allah ya tsamo su ne don ya zama jalbul uquli ila ahammiyati ma zikira, ya zama jan hankali ga mafi muhimmancin abun da aka ambata, wai don mu ajiye wa Allah muƙaminsa daidai wa daida. ‘Yan uwa musulmi, inna Allah ko lalle Allah la gafurun, mai gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, in an tada kiyama ba zai tada laifinsa ba. Rahimun, Allah mai tausayin bayinsa ne da ya ba su kofan tuba, wanda suka saba in an kama su ɗan wuta ne, Allah ce ku tuba ku tsira daga wutan nan. Akwai rahama da yafi wannan? Ya ce mana
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu, Allah kuma ya alamu, yana sanin ma tusirruna, kaf abin da kuke yi a asirce, wa ma tu'linuna, Allah yana sane da kaf abin da kuke yi a fili, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Wallazina, to waɗanda kaf yad'una ay ya'buduna, suke bautawa koma bayan Allah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Su sun sani suna dai bauta musu, amma sun san abun bautan nan nasu la yakhluquna shay'an, ba sa halitta komi. Komi ba su iya halittawa, ko kiyashi ko kuda, Allah ya ce ba za su iya halitta ba. Yi ƙwarai da gaske, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u la wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Ay dalili ma qadarullaha haqqa qadri, inna Allaha huwa laqawiyyun azizun. Allah ya ce ga misali nan ma an buga muku, maza fastami'u lahu, ku yi ƙoƙari ku saurari wannan misalin nan. Innal ladina, lalle waɗanda tad'una min dunillahi, duk waɗanda kuke kiransu min dunillahi, kuke bauta musu, waɗanda ba Allah ba, mala'iku ne, annabawa ne, salihan ƙwarai ne, mutanen haka ne, ku sani lan yakhluqu zubaban, ba za su iya halitta kuda ba, inji Allah. Wala wijta ma'ula, ko da sun taru mutanen duniya su halitta kuda, Allah ya ce ba za su iya ba, ko da sun taru. Kai ba ma halittan kuda ba, Allah ya yi kudansa, su kuma sun sayi mangoro suna sha. Wa in yaslubuhum zubabu shay'an, idan kudan ya zo ya ɗebi wani abu a cikin mangoronsu, ya tashi fitar ɗan fuka-fukin sannan, malam zai karɓu? To ya zai karɓu abu? Amma gashi in ya mutsuke ya mutu. To yanzu ya je ya karɓu abin da kuda ya kwata ya tashi nan. In ji Allah, ba za su iya ba, ko abin da kuda ya fauci a wajensu ba su iya kwato shi. In ji Allah, la ya tanki zuhu, ba za su iya kwato wannan abu minhu daga kuda ba, sai dai kallo. To ashe kuwa daga nan Allah ce zaka gane ba'ufa qalibu wal matsalubu. Wanda mai nema da wanda ake nema a gunsa sun yi aihuwar guzuma, in ji ku Hausawa, wa ake fara faɗa? Uwa kwance? Da kwance. Waye zai amfani dan uwansa? Malam kaji inda bautan take karewa, ba ta da amfani komai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce to ai dama wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, abun da ya kai su ma suke bautawa wani daga cikin halittun Allah, ai ba su ba Allah matsayinsa ba ne. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan wallazina, waɗanda yad'una, suke bautawa min dunillahi, kuma bayan Allah, su sun sani la yakhluquna shay'an, abun bautan su bai iya halitta komi, wahum suma yukhlaquna, halitta su ake yi. To me aka kenan? Yace mana
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
aka yi Allah na tabbatarwa masu bautan wasu ba Allah ba, waɗanda kuka riƙan nan bayan ba sa iya halitta komai halitta su aka yi, yo ai ko kuna ganin su suna yawo ma amwatun, matattu ne. Ghairu ahya'in, su ba rayayyu ba ne, domin babu wanda ya fito daga cikin mahaifiyarsa face kutiba lahu ila ajalin musamma. Sai ya fito da wannan ajali. Kafin Allah ya fito da kai duniya daga cikin uwa, sai an rubuta daɗin mutuwanka a wajen Allah. Shine ran da daɗin ya zo ba za ka tsallaka ba, sai dai a ji kwaf ko da rashin lafiya ko babu, sai dai a zo ana jimami ka mutu kawai. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan matattu ne, to kai ne an yi ka, an ce in ka shekara 100 za ka mutu. Ai gawa ce take yawo, ala gafarta malam, a duniya. Gawa ce. Gawa ce. Shi yasa Allah ya amfani da wani ce ai matattu ne da kuke ganin su.
Kowanne akwai daɗin mutuwansa a wajen Allah. Shi Allah gawa yake gani. Yace yasa ya ce musu amwatu, ai matattu ne, ghairu ahya'i, su ba rayayyu ba ne. Kuma in an kashe su, wa ma yashkuruna, ba su da masaniyar ayyana yaushe ne ne yubu atuna za a tashe su. To ya zaka bauta musu? Yace mana
إلهكم إله واحد.
kawai In dai ana son zaman lafiya sama da ƙasa.
والذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Kawai ilahukum mai tsaga muku doka, ilahukum mai baku umarni, ilahukum mai hana ku, ilahun abin bauta ne mai tsaga doka, wahidun guda ɗaya, huwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Falladina waɗanda la yu'minuna bil akhirati, waɗanda zukatansu ba sa yin imani da ranar tashin kiyama, ba su yadda za a mutu ƙasa ta cinye mutane su diddige kuma a tada su a yi hisabi, ɗan aljanna ya je aljanna, ɗan wuta ya je wuta, ba su yadda da wannan ba. To zaka ga su ne qulubuhum, zukatansu munkiratun, suna ƙin bautan Allah nan, munkiratun, suna ƙin kaɗaita Allah nan, munkiratun, ba su son a ce musu Allah shi kaɗai. Wahum mustakbiruna, zaka ga suna ta girman kai. Yo, ya za a ce haka? Yaya za a ce haka? In an je lahira zaka yi bayani, zaka san haka din. Yace mana
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
In za a kaɗaita Allah, a kaɗaita Allah. La jarama, ai tabbas ne wannan. Na'am.
إنه لا يحب المستكبرين.
La jarama, hakan kenan, babu shakka, babu tantama. Anna Allah, lalle Allah, ya alamu ma yusirruna, Allah yana sane da masu kulla makirci akan wannan addini nasa. Wa ma yu'li a asirci, wa ma yu'linuna, da abun da suke bautawa. Innahu, lalle shi Allah, la yuhibbu, bai son almustakbirina, masu girman kai wanda ba sa ba Allah haƙƙinsa, ɗan uwa musulmi. Yace
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Malam kajiwa, wa idza qila lahum, idan an ce wa irin waɗannan mutane, ma za anzala rabbukum, menene Ubangijinku ya saukar? Mala'ika Jibrilu ya kawo shi wajen Annabi Muhammadu, daren musulmi mai imani sai Alqur'ani ne. Qalu, suka ce asatirul awwalina, wato tatsuniyoyin mutanen farko ne Allah ya saukar da su. Wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Allah ce qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fi samawati. Ƙarya suke, Allah wanda ya san sirrin ɓoye, wanda ya san bayyane, anzalahu, shi ya saukar da Alqur'ani. Inji Allah ya ce
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Yace mana
ألا ساء ما يزرون.
Wanda fa ya dora wani akan ba ma anzalallahu ɗin nan ba, to Allah ya ce sun ɓadda mutane, kuma li yahmilu awzarahum, babu shakka za su ɗauki laifinsu na ɓadda mutane kamilatan, cikakkiya, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Wa min awzaril ladina yudilluna, sannan kuma su zo su ɗauki lauyi laifuffukan waɗanda suka ɓadda su bi ghairi ilmin, bi ghairi kitabillahi, ba da littafin Allah ba, sai ɗauki nauyin su, su ɗauki nauyin laifin waɗanda suka ɓatar. ‘Yan uwa musulmi, al'amari ya lalace. Allah ya ce bi ghairi ilmin, ba tare da sani ba suka ɓadda su. Ala, ku saurara, waɗanda duk suka ɗauki laifin kansu kuma suka ɗauki laifin almajiransu, za a tafi wuta. Sa'a ma yaziruna, abin da suke ɗauka mai nauyi irin wannan yayi muni. ‘Yan uwa musulmi, yayi muni. Sai ya ce
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد.
Na'am.
فأتى الله بنيانهم من القواعد فكر عليهم السقف من فوقهم.
Ya ce mana
وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa mutanen nan naka masu tantaman wannan abu. Qad haqiqa makaral ladina min qablihim, waɗanda suke gabanin su, Irin su Adawa, irin Samudawa, irin mutanen Lutu, irin mutanen Ibrahim, irin mutanen Nuhu, irin mutanen Shu'aibu. Allah ya ce kadi makara, haƙiƙa sun kulla makirci iya makirci a annabawansu da littattafan da Allah ya aiko annabawan. Amma kafin su zartar da wannan makirci, fa atallahu bunyanahum, sai Allah ya zo wa gine-ginensu min alqawaidi, tun daga ƙarƙashin foundation. Sai aka ɗaga wannan foundation gidajensu aka yi sama da shi, fa karra alaihim saqafu, rufin ya zo ya rufe su ya faɗi a kansu. Haka Allah ya musu, ‘yan uwa musulmi. Wa atahumul azabu, da haka dai Allah ya musu, ya zo musu da azaba min haisu, ta inda la yashkuruna, ba su da tsammani, sai dai suka ji su kwazon a cikin ta. Sai ya ce,
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم.
Na'am.
قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Summa, sannan bayan an gama musu wannan azaba na kisfewa, yawmal qiyamati, ranar kiyama idan ta tsaya, yukhzihim, Allah zai walakanta su ya kaskanta su a baina jama'a. Wa yaqulu, ya tsaye da su ya ce makanakum antum wa shurakaukum, da ku da abokan tarayyar ku dakata, kar wanda ya motsa. Aina shuraka'iya, ina abokan tarayyan nawa? Ni na halucci kowa, na halucci komi, kuka ware daga cikin halitta na kuka ce daidai wa daidai muke, to suna ina? Allazina, waɗanda kuntum, kuka kasance, tushaquna, mala yawo kuke faɗa nan? Tushaquni. Tushaquna, shi ma sai kun zo zaure. Tushaquna, wato kuke ƙago mini ababan halitta na ku dangana su da ni, ku ce ni ina yi, su ma suna yi, suna ina? Qala allazina utul ilma, ashe akwai wanda ba su haɗa Allah da halittan Allah ba a taron. Akwai waɗanda mumune ne, Allah ya aiko musu Annabi Muhammadu, ya aiko musu Alƙur'ani kuma sun yi aiki. Allah ya aiko musu annabawan da suka wuce da sun imani sun yi aiki. Suka ce kai, allazina utul ilma suke wannan magana, suka ce lalle yau innal khizyal yawma, walaƙanci da ƙasƙanci wasu da mummunan azaba abin da muka gani nan ya tabbata alal kafirina, akan kafirai. Menene wasu waye kafirai?
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Yace mana
فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء. بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Kafirai Allah ya ce ga siffansu, allazina su ne waɗanda tatawaffahumul mala'ikatu, mala'iku suke karɓar rayukansu, zalimi hal ɗin su kenan. Suna waɗanda suka zalunci kansu da kansu bi shirki da shirka, sun mutu sun haɗa Allah da wani, sun game da Allah a wannan hali. Fa alqawus salama, da suka ga bala'i, suka ga musifan lahira, suka ga azaba irin ta bala'in lahira, fa alqawus salama, sai suka mika saranda. Wai suna so su yi saranda ma Allah cewa lalle yanzu sun yadda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu, suka ce ma kunna na amalu min su'in, Allah ba mu kasance muna aikata mummunan aiki a duniya ba. Har ma a wurin Allah ce unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Don Allah dubi sun yi wa Allah ƙarya a duniya, sun ƙaryata Allah, yanzu gashi a gaban Allah ma suna fesa masa ƙarya. Don Allah ka ji, unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhib, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bala, Allah ya ce ƙarya kuke. Inna Allah, lalle Allah alimun, masani ne bima kuntum, da abin da ko kasance ta amalu da kuke aikatawa, kan ba abin da za ku ba Allah labari, ku ba shiru kawai. Sai ya ce mana
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Ya ce mana
فلبئس مثوى المتكبرين.
Ƙarya ta ƙarce, fadkhulu, ku zo ku shiga abuwa ba jahannama, ƙofofin wutan jahannama. Jiya an ce mana laha sab'atu abwabin, kulli babin minhum juz'un maqas. Ko wa'anne masu nau'in laifi, ‘yan luwaɗi ne, ku zo ga ƙofar ku, ɗan karta ne, ku zo ga ƙofar ku, caca ne ga ƙofar ku, zina ne ga ƙofar ku.
Wato shan giya ne ga kofanku, shirka ne ga kofanku. Fadkhulu, ku zo ku shiga abwaba, kofofin jahannama daban-daban, khalidina fiha, ko kuna madawwama a cikin ta. Malam, walakanci ya tabbata. Allah da kansa ya ce fa bi'sa masawal mutakabbirina. Fala bi'sa, fala bi'sa masawal mutakabbirina. Bi'sa fi'lu madin jamidun li insha'i dhanni. Masawa fa'ilu bisa marfu'un bi dammatin muqaddaratin ala al-alif mana min zuhuriha at-ta'azzur. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala, al-mutakabbir huwa mudafun, al-mutakabbir mudafun ilayhi majrurun bil ya'i li'annahu jam'u mudhakkarun salim, wa nunu zidat iwadan an at-tanwin fil ism al-mufrad, ay wal maqsus bi-dhammi mahawal mutakabbirina. Yan uwa musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya kare mu daga wannan azaban wuta, ya kare mu daga wannan bane na lahira. Allah Ubangiji ka samu a cikin rahamarka. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda Allah ya ba mu dace muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da rahamanka da tausayinka, abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu na wannan rigingimu, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Na rashin kwanciyar hankali, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Na rashin aminci, Allah ka kawo mana aminci. Na rashin dukiya da rashin ciniki da rashin abinci, Allah ka cire shi, ka kawo mana walwala da wadata. Muna addu'a kuma ga sauran ƙasashen mu irin su Nijar, Cote d'Ivoire, irin su Kamaru, Chadi, duk abun su ma ya shafe su, da dukkan sauran ƙasashen musulmi. Allah Ubangiji ya cire wannan fargaba, ya kawo alheri a wannan ƙasashe namu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.
Abdallah, sai ba su zo ma sun bar ni ko? Alhaji Muhammadu Salisu, Allah su ka amiza. Yaran nan sun bar ni sai ni nake komawa.